Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye ya girma.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsabtataccen ruwa mai sa kuzari.
Yauwa, Sani, yauwa gashi nan. Assalamu alaikum.
Ya na gan ku a waje?
Wallahi dama wajen ka muka zo domin zo kuma sai aka ce ka fita. Shine muka ce to bari mu jira ka a can.
To kuma shine za ku tsaya a waje sai ka ce su baƙi ba ku shiga ciki ba?
Wallahi mai gadin ne naga kamar bai gane mu ba. Shi yasa na ce to mu samu waje mu jira ka.
Ok, to shikenan. Mu yi ku shiga ciki ku same ni.
To, to.
Malam, barka dai. Da Allah NYSC camp za ka kai mu. Ka san wajen?
Na sani.
Nawa za mu baka?
1000.
1000? Mu shiga.
Wace jarabawa kuka yi a rana?
Statistic ne.
Wane ne invigilator ɗin?
Malam Kasim.
To shikenan. Zan je in bincika. Kawai dai abin da nake so da kai, idan an kira ka, ka tabbatar da za ka iya kare kanka. Ba na son sai na je na shiga maganar. Daga baya kuma in gano laifinka ne.
Ni ma abin da nake ta faɗa masa kenan.
Gaskiya nake faɗa ma. Asali ma ni ban san da fefan a kusa da ni ba. Ba ni na shiga da shi ba.
Zan je in bincika. Duk yanda ake ciki zan sanar maka.
Na gode.
Sani?
Na?
Yanzu me kake yi?
Wallahi ina ɗan harkar kasuwanci ne, sannan kuma muna so za mu fara noma idan ruwa ya sauka.
To, a ina ka samu gona?
Wallahi a ƙauyen su babanmu ne.
To dama kana da gona a ƙauye ne ban sani ba?
A'a wallahi, mu ma ba mu san da ita ba. Kwanan nan aka kira mu aka nuna mana ita, aka ce baba ne ya bar wasiya. Idan mun girma mun yi hankali a kai mu sai a danƙa mana ita.
Gaskiya na taya ku murna. Na taya ku murna sosai. Wato iyayenmu sun yi ƙoƙari a kanmu. Bayan dukkan abin da suka bar mana. Sannan kuma sukan ɗaukan wani abu mai daraja su ba wani su ce amana. Su ce idan har mun kai wani Munzali da za a iya dawo mana da abin nan a ba mu. Suna yin haka ne ba don komai ba. Domin bayan ba sa raye kada mu tagayyara.
Gaskiya ne. Mu kan wallahi idan ba don albarkacin wannan gonar ba, wallahi da duk abin da muke da shi ya ƙare.
To magana ta gaskiya mu dage wajen yi musu addu'a. Domin ba mu san irin ƙoƙarin da suka dinga yi mana ba sai bayan ma ba sa raye.
Wallahi kullum a cikin addu'a muke musu.
Gaskiya ne.
Shi kuma Awal fa?
Shi Awal gonar dai dama mu da shi ne. To kuma sai shi ya ce sai rabawa za a yi ya sai da tasa. To mun raba mun ba shi tasa ya sai da tasa.
Ya siyar ya kashe kuɗin ko?
Ai ka riga ka san halin yaya Awal ai.
Na sani, na san halin Awal sosai, na san babu abin da ba zai iya aikatawa ba.
Gaskiya ne. To mu ma dai kawai dama ni da Salisu muka haɗa kai muka ce za mu nemo kuɗi sai mu fara noma gonar idan ruwa ya sauka.
Hakan ya yi kyau sosai. Kada ku biye yayanku, ku dage sosai wajen neman na kanku. Kada ku kuna shan wahala yanzu. Idan kuka jure, to insha Allahu gaba daɗi za ku ji.
Gaskiya ne, mu ma abin da muke fata kenan insha Allah.
Allah ya yarda. Mun gode.
Masha Allah.
Mun gode.
In Allah ya yarda kuma za a yi wannan bincike, zan je. Duk abin da ake ciki, insha Allahu za ku ji. Tunda muna da alfarma a gurin. In Allah ya yarda za a san yadda za a yi.
Gaskiya.
Mun gode sosai.
Ni dai kawai fata na ya zama na cewa abin da ka faɗa min kar a samu saɓani.
In Allah ya yarda.
To shikenan.
Mun gode.
To, Allah ya ba da sa'a.
Zo mu koma? Amin. Bari za mu koma.
To.
Hai, Awalu, wai da tsayi wannan da muke yi, me zai sa ba za ka ɗauko wayarka ka kira sa ba ne wai dan Allah ya je inda muke?
Tun ɗazu fa na gaya maka fa. Kafin mu zo nan na yi ta kira, na yi ta kira ban same shi ba. To amma dai bari in ƙara gwadawa.
Yawwa, ko kai fa.
Ba ta shiga.
Yanzu to ba ta shiga, Awalu, ya za mu yi kenan?
To, yadda za mu yi, kaga dai ga masu gadi can bakin gate. Mu je mu tambaye su watakila ko za su kai mu inda suke.
A a a a a Awalu, ka san girman camp ɗin nan kuwa? Wai ma in tambaye ka, ka san sunan baban shi kuwa?
Eh mana, na san sunan baban shi.
To me sunan shi?
Mudansir Dauda ne.
To mu je mu gwada mu gani.
Yawwa, mu je.
Malam, na ce maka ba zai yi in bar ka fita ba, dole sai ka kawo mana exit door.
Ba ofisa, kai fa nawa ne. Na gaya ma lalura ce da ni, kuma dududu in na fita ba zan fi minti 10 ba.
Ai na san cewa baka da lafiya, amma ka yi haƙuri, haka dokar aikin take.
Yanzu ofisa in zan koma nisa, ofisa har zan je in dawo ma fa wani bai sani ba.
Ka yi haƙuri dai ka je ka kawo ta.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Hamisa, barka dai.
Barka da gajiya.
Ya aiki?
Lafiya alhamdulillah.
Sannu dai. Da Allah mun zo wajen wani ɗan uwanmu ne muke so a ɗan taimaka mana da Allah ya nemo mana shi.
Ok, to ba ku kira shi a waya ba ne?
Wallahi ofisa mun kira shi a waya, to ka san matsalar network, to shi yasa muka ce kawai gara mu zo da kanmu mu tambaya.
To ai mu kuma doka ne mutum in dai ba kira kuka yi a waya ya tabbatar da cewa za ku zo ba, ba a bari yana fitowa.
Sunan shi fa Mudansir Dauda. Da Allah ko za a taimaka a tambaya mana?
A ɗakin mu ɗaya fa da shi, yanzu yanzun nan na baro shi.
Yawwa, to dan Allah taimaka mana ofisa, ya taimaka mana da Allah.
Dan taimaka muku.
A'a, ka dai taimaki kanka.
A saboda su ni zan je.
A'a, ka dai taimaki kanka abokina.
Ofisa, a saboda yanzu zan gaya masa.
Ka dai taimaki kanka, ka je sai ka ce takardar fita.
Yawwa.
Mun gode. Amma Allah ya taimake mu fa.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba Sai kana duba don rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Morning. Have a seat, Alhaji. Sannu ko? Ya jikin naka?
Na samu sauƙi.
Good. Alhaji Tahir.
Yallaɓai.
Duk wanda ya ga halin da kake ciki, dole zai tausaya maka. Duk da dai halin da kake ciki, kai ne ka jawo kanka. Domin a yanda ka kai wannan shekarun, kai ne ya kamata a ce ka fara tausaya wa kanka kafin a ce wani ya tausaya maka.
Gaskiya ne.
Bayan mun yi ƙwararan bincike, an tabbatar mana da cewa Alhaji Fadalla ya siya kamfani a wajen Alhaji Kabir, kuma ya ɗauka kuɗi ya bashi har naira biliyan 3. Mun tuntuɓi Kabir akan ya faɗa mana inda ya kai kuɗin, kuma ya tabbatar mana da cewa kai ne ka turo ɓarayi suka ƙwace kuɗin a hannunsa yayin da yake ƙoƙarin barin ƙasar nan, wanda hakan shi ne ya sa ya fasa tafiya ƙasan waje ya dawo domin ya fasa ƙwai har ya sanar da hukuma halin da ake ciki.
Haka ne. Duk abin da ka faɗa gaskiya ne, ba kai ƙarya ba.
Mun binciki asusun bankunanka, ba mu ga kuɗi ba, wanda ya tabbatar mana da cewa ka kai kuɗin wani waje ka ɓoye ne. Alhaji, ba zan tursasa ka ba, ba zan sa ka faɗa abin da baka yi niyya ba. Amma abin da nake so ka sani shine, idan har ka faɗa mana gaskiya inda kuɗin nan suke, to akwai yiwuwan za ka iya samun sassauci akan hukuncin da ya kamata a yi maka. Wataƙila ma a yi la'akari da rashin lafiyanka, a baka dama ka fita har ƙasan waje ka nemi lafiyarka. Za mu taimake ka, Alhaji, amma idan har ka faɗa mana gaskiya inda kuɗaɗen nan suke.
Na ji daɗi da wannan albishir. Kuma yallaɓai, na ma alƙawari zan gaya maka duk abin da ya faru da kuma inda kuɗin suke.
Good. Ina kuɗin suke?
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Awalu, ashe da gaske kuɗin ne.
Wallahi kaga mun zo wujiga wujiga ko?
Lokacin da aka kira ni aka ce mun kun zo, wallahi na ɗauka wasa ne.
A haba, ba wasa ba ne wallahi. Ai ni duk abin da ya shafi wasa, gaskiya ba a kiran sunana a ciki. Duk abin da nake yi, serious nake ɗaukansa.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa. A ga Adnan, ku gaisa.
Malam, barka da hanya.
Lafiya, barka dai.
Yawwa, Mudassiru. Wannan shine Adnan abokina, na san baka san shi ba.
Ban gane shi ba, wane ne shi?
A wajensa na sayi kujerun da na sayarwa kawunka. Shi kuma wani dillali ya sayarwa, ni na saya a wajen dillalin.
To me ke tafi da ku?
Ka gane ko Mudassiru, an yanka ta tashi.
Ban gane an yanka ta tashi ba.
Kujerun da ka saya a wajena akwai hayaniya a kansu. Shi wannan asalin kujerun na baban shi ne dama. To baban nashi ya tafi umara ne, ya ɗauki kujerun ya zo ya sai da su. Yanzu baban nashi ya dawo. Da ya duba ya ga bai ga kujerun ba, sai ya je ya report zuwa police station. Ya ce lalle lalle a dawo masa da kujerun nan.
To yanzu ya ake ciki?
Shine suka damun da kuɗi na. Ni kuma nake so in mayar wa kawunka kuɗinsa. A yi haƙuri da wannan cinikin.
To ka gane ko Mudassiru? Ka taimaka mana, za mu ba shi riba. Ko nawa ke so za mu ba shi saboda ya dawo mana da kujeran nan, don Allah ka taimaka mana Mudassir.
Ni fa kun sa ni cikin ruɗani. Yanzu saboda waɗannan kujerun kuka taso tun daga Kano kuka biyo ni har Argungu?
Tun jiya muke ta trying number ka, ba mu samu wayarka ba. Shi yasa muka yi tattaki muka zo wajen nan. Domin mu same ka mu faɗa ma ka yi haƙuri. Mu je ka kai mu wajen kawunka. Mu mayar muku da kuɗin ku, ku dawo mana kujerun nan.
Ku ne dai kuka yi niyyar bawa kanku wahala.
Da mun same ka a waya, ai ba za ma mu zo ba ai. Kuɗin mota kawai za mu tura maka ka zo.
Da kun so samu na a waya ai da gidanmu za ku je a baku namba ta da take shiga.
Mudassiru, ba mu yi wannan tunanin ba. Kawai dai tunda mun riga mun zo, ka yi haƙuri ka shirya mu je za mu biya ma kuɗin motar zuwan ka da na dawowanka.
Wai ina za mu je ne?
Kano mana.
Tare da ni?
Eh, ko dai baka fahimci abin da nake nufi ba ne.
A wasa kuke Auwalu. Kai ka san tunda na riga na shigo kan babu inda zan je. Sai dai kawai in ba ku lambar kawuna ku je ku same shi ku roƙe shi, in ya ga dama zai iya ya mayar muku da kujerun.
Mudassir, kai fa kai ka san mutumin nan. Mu ba mu san shi ba. Yadda za ka yi masa magana kai ya fahimce ka, mu fa ba lalle ya fahimce mu ba.
Gaskiya Auwalu babu inda zan je.
Ka daure dan Allah, mu je ko kwana ɗaya kai, in ya so mu baka kuɗin mota ka dawo.
Ni iya taimakon da zan muku shine in kira shi a waya in ce masa za ku zo ku same shi, amma ni dai ba zan koma gida ba.
Mudassir, dan Allah ka taimake mu. Ka duba tsawon tafiyar da muka yi muka zo nan. Duk saboda mu haɗu da kai ne fa.
Kuma kun san ba zan koma gida a daidai wannan lokacin ba. Nan fa gurin sabis ne. Duk wanda ya yi karatu har matakin digiri burin shi ya zo nan ya kafa tarihi.
To amma Mudassir, kwana ɗayan zai bada matsala ne?
Sosai ma kuwa. Yau fa yanzu haka an kawo wani fom wanda za a fara raba mana na alawi. Idan har na tafi gida yau ɗin nan ban cika wannan fom ba, to ba lallai in samu wannan kuɗin ba.
Nawa ne ake biyan ku alawin?
Naira 80,000 za a riƙa biyan mu duk wata.
Ni na maka alƙawari idan har ka bi mu muka je, aka kuma ci sa'a aka dawo da kujerun nan, wallahi na maka alƙawarin zan baka naira miliyan 5. Tabbas abin da kunnen ka ya ji maka, naira miliyan 5 zan baka.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Ka ce ya zo yana waje ko?
Yes sir, yana waje.
To waje ka ce ya shigo.
Okay sir.
Morning, sir.
Morning, DSP.
Yes, sir.
Barka zuwa. Bismillah, zauna.
Thank you, sir.
Okay sir. Yes.
Barka da rana.
Yawa, barka da ya gida.
Alhamdulillah, sir.
A aiki.
Mun gode ma Allah.
Masha Allah. DSP, ya ake ciki akan kes ɗin Alhaji Fadalla? Bayan an yanke hukunci kuma an ce an je kamfanin ba a samu komai ba, duk sun kwakwashe kayayyakinsu.
Haka ne yallaɓai. Yanzu haka binciken da muke gudanarwa kenan.
To, ka san wannan mutanen shu'umai ne. Bayan idan kuka gama wannan kes ɗin, To wani fa za su sake ɓullo muku da shi.
Haka ne kam. Gaskiya wannan kes ɗin ban taɓa wani kes da ya wahalar da mu kamar shi ba. Insha Allahu dai za mu iya ƙoƙarin mu akai.
To, sannun ku da ƙoƙari.
Thank you, sir.
To ya maganan kuɗi da aka Alhaji Fadalla ya ce ya ba Kabiru? In kun je an samu kuɗin kuwa?
Kabir ya faɗa mana gaskiya, ya faɗa mana kuɗin suna wajen Alhaji Tahir. To yanzu haka dai muna tattara bayanan ne domin tabbatar da cewa lallai an dawo da waɗannan kuɗaɗen.
To, Allah ya ba da sa'a.
Amin. Yallaɓai, ina taya ka murnan bikin yara da za a yi gobe. To zan yi tafiya ne, na ce bari in zo in taya ka murna saboda ba zan samu zuwa ɗaura auren ba.
Ah, DSP, ba ka bari sai ka dawo? Kana so ka zo kai murna?
Yallaɓai, gara dai in zo saboda akwai yiwuwan zan kwana 2 a can.
To ai ka sani da yau da gobe ai duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ba da sa'a.
Amin yallaɓai.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.